Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila na shan suka akan matakin majalisar tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take yi a zirin Gaza. Dakarun Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare a yankin Hudaida na Yemen da mayaƙan Huti ke iko da shi. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 11 a garuruwan Zamfara da Dogon Hayi da Ɗan Kurmi.
Daga ranar Alhamis wanda nan ne suke ta kawo muna hari har zuwa yau a Kenan. Sun ɗora muna harajin ne kuma mun biya su miliyan 60. To kuma yanzu gashi sun dawo suna ta ɗaukan muna mutane kuma suna kasan muna mutane.
To har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sintiri daga Duguri da Gwana yayin da suka kai samame dajin Madan a ranar Asabar.
Kisan gilla da bandit suka yi tsakaninsu da na sintiri kenan, wanda sun fito samame wani kauye wanda ake kiran shi Mansur, wanda yake da iyaka da Taraba da Plateau da ita garin Bauchi kuma da Gombe. Muna kyautata tsammanin guduwa suka yi, saboda mu ba mu gan su ba kuma mu taɓa ganin su a wannan wajen ba.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto labarin duniya.
Isra'ila na shan suka a kan matakin majalisar tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take yi a zirin Gaza.
The EU says it fears the plan could lead to more casualties.
Wakilin BBC ya ce Tarayyar Turai ta ce tana fargabar shirin zai janyo ƙara kisan mutane da kuma wahala a Gaza. Ƙungiyar Isra'ila wanda Hamas ta yi garkuwa da 'yan uwansu ta ce da alama gwamnatin Isra'ilan ta fifita buƙatar mamaye ƙasa fiye da neman ceto iyalan nasu. Amma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a wannan karan za a gudanar da yaƙin ne ta yadda tilas ƙungiyar Hamas ta sako mutanen da ta yi garkuwa da su. Dakarun Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare a yankin Hudaida na Yemen, yankin da mayaƙan Huti ke iko da shi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin mayar da martani bayan wani harin ƙungiyar Huti ya faɗa a filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila a ranar Lahadi. Wannan ne harin baya-bayan nan da ƙungiyar ta kai Isra'ila, kuma ta ce tana ramuwa ne akan abin da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza. Rahoton kafar yaɗa labaran Huti ya ce harin da Amurka ta kai a Sana ya raunata mutane akalla 16. Babbar ƙungiyar kwadagon Norway ta yi buƙaci ƙasar ta datse duk wani tallafi da take baiwa Isra'ila a mamayar gabar yammacin kogin Jordan da kuma Gaza. Ƙungiyar LO ta ce Norway na zuba jari a kamfanoni fiye da 40 masu tallafawa Isra'ila a mamayar da take yi a yankin. LO tana da alaƙa mai ƙarfi da jam'iyyar Labour mai mulki a Norway, kuma sautari tana da ta cewa akan yadda ake aiwatar da tsare-tsaren gwamnati. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta, ƙungiyar LO ta ce tallafin da Isra'ila ke samu daga Norway a yaƙin da take yi yana zubar da ƙimar ƙasar a idon duniya. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Ukraine ta hakikance cewa har yanzu akwai dakarunta a cikin yankin Kursk na Rasha, duk da ikirarin da Rashar ta yi cewa ta fatattake su a watan jiya. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoton da ke cewa dakarun Ukraine a cikin motar silke sun doshi kan iyakarsu da yankin, inda kuma yaƙi ya koma sabo.
Ukraine originally made its lightning dash into the Kursk region last
Wakilin BBC ya ce Ukraine ta yi kutsanta na farko a yankin Kursk ne a cikin watan Agustan bara. Shugaba Putin dai ya sha alwashin ƙwace duk wani yanki da dakarun Ukraine suka mamaye kafin fara bikin tunawa da ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Turai. Hukumomi a Sudan sun ce mayaƙan 'yan tawaye sun kai hari a da jirgin sama maras matuki a Port Sudan karo na biyu kenan a jere. Tunda safiyar yau Litinin aka kai wani hari a birnin da ke gabar teku.
2 years of war have torn Sudan apart, dividing it into
Wakilin BBC ya ce yaƙin shekara 2 na Sudan ya raba ƙasar tsakanin ɓangaren da gwamnati ke da iko da kuma wanda mayaƙan RSF suka mamaye. Kafin harin da ƙungiyar RSF ta kai Port Sudan dai a ranar Lahadi, ba a taɓa kai hari a birnin ba tsawon shekaru 2 da aka kwashe ana yaƙin basasa a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, yayin da Isra'ila ke shan suka akan matakin majalisar tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take a zirin Gaza, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana fargabar hakan zai iya haifar da asarar rayukan fararen hula na Gaza. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wata ƙungiya da ke wakiltar iyalan Isra'ilawan da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su ta zargi gwamnati da zaɓar yankin fiye da rayuwar 'yan uwansu. A wata hira a wani taron koli a birnin Kudus, ministan kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya ce Isra'ila za ta ɗauki mataki mai tsauri wajen kaiwa ga cimma duka burinta. Ya ce daga ƙarshe dai za mu ƙwace zirin Gaza, yanzu mun daina tsoron jin kalmar kama wuri zauna. Za mu karɓe Gaza, mu kuma karɓe ikon kowane yanki da muka shiga. Daga ƙarshe, bayan shekara guda da rabi na yin wannan ikirari a rubuce da a jawabai a kuma kowane mataki, za mu karɓe ikon shigar da kayan agaji don kada su kasance a hannun ƙungiyar Hamas. Za mu raba Isra'ila da al'ummar yankin da kuma kayan agajin. Za mu kawar da Hamas, mu kuma dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida. Wannan ita kaɗai ce hanya. A wasu kalamai da ya wallafa a shafin sada zumunta, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa za a mamaye ƙarin wasu yankuna, kana za a matsar da ƙarin wasu Falasɗinawa daga wuraren. Ya ce a daren jiya mun yi zaman majalisar tsaro kuma mun yanke shawara akan gagarumin ayyukan soja a Gaza. Wannan abin da babban hafsan soja ya bayar da shawara a kai ne, kamar yadda ya ce, a murƙushe Hamas. Kuma a wannan ne yake tunanin zai kuma taimaka wajen ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Kuma na amince da shi, ba za mu ja da baya a wannan yunkuri ba, kuma ba za mu ja da baya akan kowa ba. Wannan shine abin da muke yi. Za a kwashe mutane daga Gaza don kare su. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce shawarar miƙa ragamar raba kayan agaji a Gaza a hannun kamfanoni zai sauya akalar komai tare da saka siyasa a cikin irin wannan taimako.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Daga Isra'ila za mu je Najeriya. A jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni na cewa kimanin mutum 11 wasu 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Zamfarawa da Dogon Hayi da kuma Ɗan Kurmi. Wannan na faruwa mako guda da 'yan bindigar suka karɓi kimanin harajin da ya kai naira miliyan 60, waɗanda suka tilastawa daga ta yi tattara waɗannan kuɗi daga jama'a, bayan nan kuma suka ci gaba da kai musu hare-hare. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Garuruwan Ɗan Kurmi da Gidan Hayi da Zamfarawa da sauran maƙwabtansu da ke ƙaramar hukumar Maru na cikin yanayi maras daɗi, inda tun a tsakiyar makon jiya 'yan bindigar ke safa da Marwa a garuruwan suna kisan jama'a da raunatar dama. Mazauna yankunan da suka nemi a sake sunansu bisa dalilan tsaro sun ce mata da yara da sauran magidanta na ta ƙoƙarin barin gari domin fargabar abin da ka iya biyo a baya.
Tun daga ranar Alhamis bandit nan ne suke ta kawo muna hari har zuwa yau a Tenin. Sun kai mana hari wani gari da ake ce Zamfarawa da Kurukuru da Dogon Daji da Ɗan Hayin Zamfarawa. Sun ɗora mana harajin ne kuma mun biya su miliyan 60. To kuma yanzu gashi sun dawo suna ta ɗaukan mana mutane kuma suna kasan mana mutane.
Daga zuwan su waɗannan 'yan bindigar akwai abin da suka nema ga jama'a ko kuma kawai sun so ba harbin su ne?
Babu abin da suka nema ga jama'a, kawai harbin mutane kawai suka kama.
Yanzu wani hali ake ciki a garin?
To halin da ake ciki garin yanzu haka mutane ga sunan dai tsirma tsirma, mata kuma wasu sun fara ɗaukar kayayyakin su suna hijira suna barin garuruwa. An samu hasarar rayuka da dama, dan akwai Ɗan Hayin Zamfarawa suna da mutum ɗaya, akwai Kurukuru suna da mutum uku, akwai ita Zamfarawa kanta suna da mutum uku, akwai Sabon Garin Kurukurun suma suna da mutum biyu, akwai Dogon Daji suna da mutum ɗaya. Wajen mutum 11 kenan. Yanzu haka yanzu ga magana gada muke da kai ga muna ana zana'i da su yanzu haka magana gada muke da kai.
Kazalika mako ɗaya kenan da 'yan bindigar suka nemi jama'ar yankunan su biya su naira miliyan 60 a matsayin kuɗin haraji, inda bayan an haɗa musu kuɗin ne ake samun ƙaruwar sabbin hare-hare. A cewar wannan mazaunin garin, 'yan bindigar na tilasta masu gari su tattaro kuɗi daga mutane, inda galibin suna fuskantar barazanar yunwa kasancewar sun sayar da abin da suka noma sun ba maharan.
Muna cikin halin na kaka na kai.
Saboda wanga wurin inda sun kai hari hanya ce wadda kaɗai ita ɗaya a gare mu da muka samu sadu da wani gari inda za mu samu ɗan kayan masarufi, ɗan magi hakan, ɗan gishiri. To wayan ga garuruwan da suka biya suna ƙoƙarin sayar da su wurin da za su kulle mu ne, babu inda za mu bi mu hita. Wanga ta'adan da an kai yau ko ma makabarta ba kai ga dawa ba, akwai ma wanda har yanzu ba a masa wanka ba. Ina ganin ba mu yi sati ba mu kai musu kuɗi wajen miliyan 60. Don azama garuruwan da sun kai abun ga ƙarfi, an aza musu kuɗi, akwai masu miliyan 5, akwai masu 6, akwai masu 5, sai da an kada kuɗi wajen miliyan 60 da wani abu. Wasu dole haƙƙinsu ne da suka ci, wallahi su ne sun kaɗi ba sun ka sayar. Saboda dabbobi dai babu su, babu wani kasuwanci da aka yi, duk kasuwancin mu sun gurgunta mana harkar kasuwancin mu. Masu gari suka ce su sa talakawan su ba da kuɗi ko kuma su riƙe masu garin namu. To dole in sun ka je mai gari ya san in kana da buhu guda a ce ka ebo rabin buhu ka sayar.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara, inda na kira mai magana da yawun rundunar ASP Yazid Abubakar ta wayar tarho, wanda ya ce ba su kai ga samun labarin ba, amma zai bincika lamarin domin tattara cikakkun bayanai. Halin da al'ummar jihar Zamfara, wadda ke sahun gaba a fama da matsalar tsaro a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, na ci gaba da taɓarɓarewa, inda ko kwanan nan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mata 'yan biki kusan 25 a yankin Namaru tare da kashe aƙalla mutum biyar, har ma sun yi garkuwa da ƙarin aƙalla mutum 19 yayin da suka raunata ƙarin wasu da dama a garin Galadi da ke ƙaramar hukumar Tsafe, duk dai a jihar ta Zamfara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sintiri daga Duguri da ke Gwana, yayin da suka kai samame dajin Madam bayan wani kwanton bauna da 'yan bindigar suka yi wa 'yan sintirin a ranar Asabar a kusa da iyakar Bauchi da Filato. CSP Ahmad Muhammad Wakili, kakakin 'yan sanda a jihar Bauchi, ya yi min ƙarin bayani game da lamarin.
Jiya ranar Lahadi, kwamishinan 'yan sanda ya kai ziyarar gani da ido a wurin Alƙaleri bisa ga ibtila'i da aka samu na kisan gilla da bandit suka yi tsakaninsu da na sintiri kenan, wanda sun fito samame wani ƙauye wanda ake kiran shi Mansur, wanda yake da iyaka da Taraba da Plateau da ita garin Bauchi kuma da Gombe. To wannan waje dama is notorious place wanda ake samun irin wayannan barayin daji. Wato an samu arangama a tsakanin su da su wayannan kiransu professional hunters wanda suke garin Duguri Gwana, wanda yake ƙarƙashin district na Mansur, yana ƙarƙashin Alƙaleri. Wani daji da ake kiran shi dajin Madam, wanda yake tsakanin Bauchi da Plateau da Gombe. So suka kai musu samame, suka musu kwantan bauna, so suka samu arangama tsakanin da su wannan barayin dajin.
Mutum nawa ne suka rasa rayukansu tsakanin su 'yan sintiri na wannan yankin?
Ba ta kashi aka yi ba wanda zai isa ya gaya miki abin da ya faru, saboda mutananen da suka rasa rayukansu a matsakancinsu yawanci ne mutane ne daga wanda fusata 'yan bindigar sun raunata da yawa a jikinsu, wanda sun shiga cikin daji da ciwuwuka a jikinsu na bullet wound muke kiran shi. To muna kyauta tsammanin waɗansu za su iya mutu a cikin jeji, kuma muna nan muna faɗaɗa bincikenmu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni ma 'yan sandanmu wanda muke kiransu tactical unit, wanda dama aikin su kenan, 'yan kidnapping unit da kuda tactical unit ɗinmu, sun bazama cikin daji suna neman wayannan 'yan bindiga wanda suka fito suka yi wannan fasa kaurin. Abin da waɗansu sun ji ciwo da bullet wound a jikinsu za su iya garzaya asibiti da yake kusa su nema magani. To shine muke kira ga mutane da jama'a wanda suke ƙauyuka da suke kusa da wannan wajen. Kwamishinan 'yan sanda dalilin da ya sa ya kai wannan ziyara a garin Alkaleri da gani da idan in Allah ya da irin wannan abin ba zai ƙara faruwa ba. Kuma muna nan muna neman su lungu da sako na cikin garin dajin wannan dajin Madam Forest ɗin.
Ita su waɗannan 'yan bindiga daga wani guri suka yi ƙaura suka dawo nan, koko dama a wannan daji suke na Badam?
A'a, ba sa wannan dajin. Ai bi ma'ana mu za mu ce muna kyautata tsammanin guduwa suka yi, saboda mu ba mu gan su ba kuma mu taɓa ganin su a wannan wajen ba, shigowa suka yi. Al'ummar yankin wannan Mansur Digari, dajin Madan, da su kwantar da hankalinsu. Kwamishinan 'yan sanda bayan ya musu jaje ga bisa ga rashin rayukan da suka yi, ya tabbatar musu akan cewa muna nan muna kan bakanmu, mutanen da suka yi wannan aika-aikan a duk inda suke lungu da sako na cikin garin Bauchi da ƙauyuka da lungu na Bauchi za mu nemo su, kuma Allah ya da mun kamo su za mu hukunta su daidai da laifin da suka yi.
CSP Ahmad Muhammad Wakili, kakakin 'yan sanda a jihar Bauchi. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 15 a Najeriya da Nijar.
Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. Yanzu kuwa za mu je ƙasar Kenya, inda aka gurfanar da wasu 'yan sanda huɗu a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan cin zarafin ɗan adam da kuma hannu a mutuwar wata jaririya 'yar watanni 6 da haihuwa. An dai kashe jaririyar ne mai suna Samantha Pendo yayin rikicin da ya biyo bayan zaɓen shekara ta 2017. Jami'an huɗu dai na fuskantar zarge-zarge da dama da suka hada da kisan kai da fyaɗe da kuma azabtar da fararen hula. Ƙarƙashin dokokin ƙasar Kenya na hukunta manyan laifuka na ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
John Chengo Masha da Lina Koge da Sifirin Wankiyo da kuma James Ronode duk sun musanta waɗannan zarge-zargen kuma an sake su a kan beli. Da farko dai, jami'an 'yan sanda 12 ne ake tuhuma da aikata waɗannan laifukan, to amma sai ofishin babban mai shigar da ƙara na gwamnati ya cire sunayen wasu jami'ai takwas daga cikin jerin sunayen waɗanda ake tuhumar, wani mataki da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam 30 suka yi tir da shi. Ƙungiyoyin sun yi da'awar cewa da gangan aka tsara zarge-zargen ta yadda ba za su shafi manyan jami'an da ke da alhakin bayar da umarni ga 'yan sandan da aka tura don yin wannan aiki da ya kai ga kisa ba. Ita ma hukuma mai zaman kanta da ke sa ido kan lamuran 'yan sanda a ƙasar, wadda kan binciki ƙorafe-ƙorafe da laifukan da ake zargin 'yan sanda da aikatawa, ba a tuntuɓe ta ba kan shawarar ƙin tuhumar jami'an takwas. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta Independent Policing Oversight Authority (IPOA) ta ce ba ta san abin da yasa aka cire manyan jami'an daga jerin waɗanda ake tuhuma ba. Ƙungiyoyin na kare haƙƙin ɗan Adam haka ma suna nuna damuwa kan tsaron lafiyar waɗanda abin ya rutsa da su da kuma waɗanda suka bayar da shaida, waɗanda yanzu aka riga aka san sunayensu. A cewar Amnesty International, yin haka ba wai ya saɓa wa tsarin gudanar da shari'a kaɗai ba, haka ma zai iya jefa rayuwar waɗanda suka bayar da shaida a cikin haɗari. Duk da dai dogon tsaikon da aka samu wajen soma shari'ar, waɗanda abin ya shafa na fatan daga ƙarshe shari'ar za ta bi ma waɗanda aka lahanta ko aka kashe lokacin rikicin hakkokinsu.
To a gaishe da Haruna Shehu Tangaza. To daga batun cin zarafi a Kenya za mu sake komawa Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Edo ta kama wasu mutane 95 da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne. Biyo bayan rikicin da ya barke tsakanin ƙungiyoyin da ya sanadin mutuwa da jikkata mutane da dama. An kama waɗanda ake zargin da suka fito daga fitattun ƙungiyoyin asiri da ba sa ga maciji da juna yayin gudanar da ayyukan leƙen asiri, kuma an kwato bindigogi da harsasai. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoto.
Daga cikin mutane 95 da aka kama, 64 an gurfanar da su a gaban kuliya tare da tsare su a gidan yari, yayin da ake ci gaba da bincike kan sauran waɗanda ake zargin. Rundunar ta samu nasarar cafke waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a rikicin da ya barke a tsakanin su, waɗanda kuma ba sa ga maciji da juna a jihar. Bincike ya nuna an kwashe makonni 2 ana gwabzawa, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar wasu da kuma jikata dama, lamarin da ya sa 'yan sanda suka ɗauki kwakwaran mataki. An dai kama mutanen ne a wani samame da jami'an leƙen asiri suka kai a wasu wuraren da 'yan ƙungiyar asirin ke kai hari a birnin Benin da kewaye. Waɗanda ake zargin na cikin fitattun ƙungiyoyin Maphite da Aye da Aye Fraternities da suka yi ƙaurin suna wajen fafutukar neman faɗaɗa ƙarfin ikonsu da faɗa aji da kuma shugabancin sassan da suke da wani buri na daban. Sai dai neman ƙwace iko daga wata ƙungiyar asiri na karkarewa da rasa rayuka da kuma jikata mambobin da ba sa ga maciji da juna. Rundunar ta nuna a yayin gudanar da aikin an samu nasarar kwato bindigogi biyu kira cikin gida da wata bindiga ta daban da harsashi 24 daga hannun.